Na shiga gidan mata biyu.
Ka shiga gidan mata biyu?
Eh.
Aha.
Na yi musu raping.
Ya kai ka yi?
Na anshi wayoyinsu.
Ta ya kake yi?
Ƙwanƙwama na yi kamar yadda ka yi jawabi.
Ka ɗaga muryarka mana.
Kamar yadda ya yi jawabi.
Eh.
Sai na ƙwanƙwama, sai suka buɗe, sai na rufe ƙofan gida, sai na yi amfani da su, sai na anshi wayansu.
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace ka yi amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Eh, na fiddo wuƙa na mata warning, sai na ce kada ta yi mun, kada ta yi ihu.
In ta yi ihu Za ka kashe ta.
zan kashe ta. Ai.
Sannan suka baka kansu.
Ai.
To biyu daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya tilo ta mai kaya. Asirin wannan matashi ya tonu ne bayan da ya ƙware wajen yi wa matan aure fyaɗe. Wannan matashi, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandar jihar Katsina SP Gambo Isa ya bayyana shi ga manema labarai, ya bayyana cewa matashin ya ƙware wajen yaudarar matan aure ta hanyar bubbuga musu gidaje. A duk lokacin da za su buɗe, zai bayyana musu cewa mijinsu ne ya aiko shi domin kawo masu saƙo. Yayin da sun ka buɗe, zai yi ƙoƙarin haƙe masu. Ga dai cikakken yadda shi kakakin rundunar 'yan sandar na jihar Katsina ya bayyana shi ga manema labarai.
Wannan da kuke gani sunansa Buhari Ɗahiru, shekararsa 20, yana zaune a cikin sabon garin Daura. Abin da ya faru abin al'ajabi, abin takaici. Shi ɗin nan da kuke gani ba shi da wani aiki, ya shahara, ya ƙware. Sai dai mata aure, gidan matan aure yake bi. A cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidajen matan aure guda uku. Kowanne gida zai je ya ƙwanƙwasa, sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo. Dama duk ya san masu gidan, ya san basa nan, sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuƙa. Sai duk abin da zai yi da mace. Kai bara in gaya maku abin takaici, abin haushi, biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu. Amma a haka ya zake musu, ya lalata da su a cikin watan Ramadan. To Allah inda ya kama, tashi kama shi, ya je a gida na uku, inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ƙi buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki ta ɗauki waya, sai ta buga wa mijinta ta ce ka ba da wani saƙo ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki, domin ya riga ya kulle gida. Sai maza maza, Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya yi ihu, ya yi kuwa mutanen unguwa aka zo, har ya dira ta baya zai gudu. Aka bi shi aka kama shi. Kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ya sunanka?
Sunana Buhari Ɗahiru.
Buhari Ɗahiru.
Ɗahiru.
Shekararka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
A Daura.
Me ya faru?
To kafin azumi.
Eh.
Na je na shiga gidan mata biyu.
Ka shiga gidan mata biyu?
Eh.
Aha.
Na yi musu raping.
Ya kai ka yi?
Na anshi wayoyinsu.
Ta ya kake yi?
Ƙwanƙwama na yi kamar yadda ka yi jawabi.
Ka ɗaga muryarka mana.
Kamar yadda ya yi jawabi.
Eh.
Sai na ƙwanƙwama, sai suka buɗe, sai na rufe ƙofan gida, sai na yi amfani da su, sai na anshi wayansu.
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace ka yi amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Eh, na fiddo wuƙa na mata warning, sai na ce kada ta yi mun, kada ta yi ihu.
In ta yi ihu Za ka kashe ta.
zan kashe ta. Ai.
Sannan suka baka kansu.
Ai.
To biyu daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne?
Ai to wannan ne ba ni da
Kai ba kai kawai idonka a rufe yake. To wannan na uku da ka je za ka yi aka kama ka, ya aka yi?
Eh, ita ma na je na ƙwanƙwama. Sai na ce mata mijinta na nan, sai ta ce mun ba ta nan. Da na shiga cikin gida ban kai ga aikatawan ba.
Daga muryarka.
Sai ga mijinta ya zo.
Ya kuka yi da ita?
Eh, na anshi wayanta. Na so in yi abin da na je yi. To kuma ban samu damar yin hakan ba sai ga mijinta sai.
To yanzu wayoyi duk da kake karɓa me kai da su?
Eh, na saida su.
Ka sayar, ka yi wa 'yan sanda bayani ko?
Eh, na yi musu bayani.
To yanzu me za ka ce a kan wannan laifi da kake aikatawa? Gashi duk ka aikata a cikin watan Ramadan.
Ba a cikin watan Ramadan ne ba, biyu kafin watan Ramadan ne.
Ɗaya ne ka yi a cikin Ramadan?
Eh, shi ma kuma ban kai ga aikatawa ba.
To baka azumi kenan?
Ina yi a lokacin.
To me yasa kake zuwa?
Wallahi son zuciya kawai da kaddara.
Baka da mata?
Ban da mata.
Amma kuma ka rasa inda za ka je sai gidajen matan aure ka ɗauko wuƙa.
To ofisa, son zuciya ne da kaddara.
Wannan wani rashin ai ya wuce son zuciya har da rashin imani.
Ko wani asiri ne? Wani lakani ne aka bashi, wani malami ya baka lakani.
To kaji ko wani malami ya baka asiri?
Ko Ko kaɗan ba a bani asiri ba.
Kawai jaraba ce?
Haka ne.
To shikenan. To yanzu me za ka ce?
Su dai mutanen
Ka yi nadama?
Na yi ladama sosai.
A da gaske?
Da gaske.
Abin da ka aikata ba mai kyau ba ne. Ka san hukuncin fyaɗe?
Ban san hukuncin ba saboda abin da ban taɓa aikatawa ne ba.
To a dokar Katsina hukuncin fyaɗe ɗaurin rai da rai. In kuma wanda ka je yi wa fyaɗen da ka caka mata wuƙa ta mutu, da sai kai kuma a yanke ma hukuncin rataya. To ya za ka yi da wannan ga tun daga duniya?
Balantana in je kuma wajen Ubangiji.
Balantana kuma ka je ka haɗu da Ubangijinka.
Gaskiya ne wannan.
To shikenan, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.